Muna so mu dan ƙara yi ma jama'a tambihi a kai. Wato shi wannan zanga-zanga akwai a wannan sako da nake dan so in saki, ina so in saki wannan saƙon ne musamman zuwa ga wata baiwa Allah da ake kiranta Aisha Yusuf, da ta yi wanda musamman ita ce jagora wanda ta fara fitowa ta fara bayyana wannan zanga-zanga a nan cikin garin Abuja. Kuma kowa ya ga abubuwan da ya biyo baya. Duk wanda yake da hankali ya san ya kamata ya san wannan abu ba yi ba ne, ba kuma shine mafita a rayuwar dan Najeriya ba. Saboda haka a wannan abubuwa ya tunzura mutanen kudancin Najeriya. Kun ga ta'asar da aka yi ta yi, kun ga hasaran dukiyoyi da rayuka da aka yi ta yi. Kuma mun faɗa muku dama Allah ya ƙi sai ya barrantar da mu kan abin da muka faɗa, cewa akwai shiri da ake so a rusa Najeriya ne. Kuma abubuwan da ake fata su faru, abubuwan da suka faru ƙasar Libya da Sudan da wato ainihin Iraki da wato ainihin wato Iraki kenan, shi ake fata ya faru a Najeriya. Tare da wasu suna tunanin kamar mafita za a kawo musu, amma ba mafita ba ce. Wayannan kaga dai wutan da ya kunna a kudu, kun ga wutan da ya kunna a kudu. To matan nan ta sake fitowa ta yi bidiyo, tunaninsa 'yan arewa dama an yi ne saboda 'yan arewa su kama da wuta. Da kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya kare ta dalilin faɗakarwa da malamai suka yi ta yi, mutanenmu sun natsu waje ɗaya. Kawai sai matan nan ta sake fitowa ta sake sabon bidiyo, wai ko mutanen arewa me kuke yi da ba za ku tashi ba? Wai an mai da ku bayi a ƙasar nan, an yi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Abin da muke faɗi a kodayaushe shine a duk lokacin da musulmi ya zama mabiyi ne, ba gwamnati ne a hannunku ba, ku da fa abin da ya wuce ku yi biyayya, sannan ku roki Allah haƙƙinku a wajen shugabanninku. Ina fata jama'a sun gane, shine kawai mafita. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura haƙƙin bayyana gaskiya ma waɗanda suke jagororin al'umma ne, su ne malamai. A lokacin da wani yake koma gefe ya ce abin da za a yi bai kamata malamai su shiga ba, kuma Allah ya faɗa, hatta addini in ba ana fitowa ana kare ta ba, da babu addinin. Da Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum li ba'd, Allah ya ce lahuddimas sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajid mi yuzkaru fi hasmullahi kasira. Allah ya ce wala yansuranna Allah man yansuru inna Allah laqawiyyun aziz. Allah ya ce ba dan ina amfani da wasu mutanen ana kare addini ba, Allah ya ce da an rusa masallatai da an daina ambatan Allah a doron ƙasa. Kuma babban illan abin da matan nan take ɗauko makanta, inda za ta ji tsoron Allah, babban illan shine duk wani annabi ya faɗa ce duk wanda ya sunnantar da sunna mai kyau yana da mai ladanta da ladan wanda ya aiki da ita. Duk wanda ya sunna mummunan sunna yana da zunubinta da zunubin wanda ya aiki da ita. Hadisi ne ya tabbata ingantacce cewa annabi ya ce babu wani kisa da za a duniyar nan face wanda ya fara kisa na farko ɗan annabi Adam, face yana da kumusho a kanta. To ko ba shi ba, duk wanda ya zo ya sanadiyan wani abu ya faru na fitina, to duk abin da ya faru na fitinan za a ɗebo kwatankwacin abin da ya rura wutarsa za a ɗora mashi. Idan dukiya ne aka salwantar, laifin na kanta, saboda ita zo tana tunzura mutane. Idan wato ainihin rayuka ne aka salwantar, laifin na kanta. Sannan an ce wai kwato yanci, yanzu shi wannan kwato yancin abin da akan talakawa ke karewa. Yanzu wannan dukiyoyin da ake rasawa da rayukan, akwai dan wani mai mulki da ya rasa ransa ko talakawan ne? Sannan dukiyan da ake konawa, akwai dukiyan masu mulki da ake konawa ko kuma dukiyan talakawan ne? To ina amfani an so an to yanci akan abin da yake karewa akan mu? Saboda haka ita wannan mata da ta fito tana so ta zuga yan arewa, to ya kamata ta fahimci cewa abin da ta ɗauko makanta yana da yawa, kuma girman shi yana da yawa a wajen Allah subhanahu wata'ala. Ya kamata ta ji tsoron Allah. Wannan sako ne na nasiha, kuma mun san abin da ke ɓoye a ƙasa. Wanda ba din nasiha muke ba, da ce akwai wani abin da zai bayar na cin mutunci ne, da sai mu fitar da wani abin da muka sani game da ita a ƙasa. Mun san tana da wasu manufa wanda ta yi rubutu tun 2019, mun san akwai manufarta a ƙasa. Da amma tun da nasiha muke, ita ta san mun sani.
Kuma ta san ma'anar inda magana na ya nufa. Domin so ake a ga ko a ba ma kowa ya ta'addanci, kowa ya abin da ya ga dama a ƙasar nan, kamar yadda kuke ganin kowa na yin abin da ya ga dama. Abin da ya kamata mai shine mu mai da al'amura zuwa ga Allah. Shi yasa tun irin wannan masifa bai taso, za ga manyan malamanmu irin su Bin Usaimin, sun bin ba sun yi fatawa kan irin wannan matsalar cewa idan ku matsayinku na talakawa gwamnati tana muku ba daidai ba ko kuma ba ta tsayar da dokar Allah, za ku iya kawar da ita ne a lokacin da kuka san kuna da fawon da ya fi nata. Ɗaya kenan. Sannan kuma ya ku tabbatar da musibar da za ta haifar ba za ta biyo fi musibar da kuke ciki ba. Wanda ko ya tabbatar abin da zai faru yanzu idan aka ce rikici ya barke a ƙasar nan, abin da zai biyo baya ba daidai ba ne. Kuma kowa ya san akwai hannun maƙiyanmu ƙasashen waje, ƙasashen Faransa, Amerika. Kuna jin dai abin da suke faɗi, wai bai kamata a raka taɓa yan zanga-zangan nan, a bar su kenan su ta ƙona dukiya, wanda su kansu ba za su yadda a musu wannan a ƙasarsu ba. Da me yasa za su bari mu yadda a mana wannan abubuwa a ƙasarsu? Su kansu wannan abin da ke faruwa a Najeriya, billahi allazi la ilaha illa ba za su yadda a musu a ƙasarsu ba. Amma kuma suna maganan wai cewa wai a bar su su yi abin da suka ake su ɓannata ƙasar kenan, kowa ya abin da ya ga dama kenan, su kuma su yi ta ci gaba da abin da suke so su yi a Najeriya. To ina gaya mana cewa idan muka sake wannan matsalar ta haura, to da rantsi da Allah matsalar da muke ciki ko to sai mun yi daman sani, dan fitina da za ta biyo sai ta fi fitinar da muke ciki. To haka wannan mata da take ta magana a fito a fito, tunda ta fito so ɗaya ba mu ƙara ganin ta fito ba, sannan ta turo ƴaƴanta mana, ai tana da su, ta turo ƴaƴanta mana su fito mana. Kuma babban abin da ya haifar da wannan zanga-zanga ai rashin aikin yi, rashin aikin yi ne. Dan zalunci, ana zaluntan talaka a ƙasar nan. Ba wai muna goyon bayan gwamnati ba ne, ai gwamnati ta yi kaza a goyi bayan ta, a'a, dan zalunci ana zaluntan talaka a ƙasar nan. Dan rashin adalci ana ma talaka rashin adalci a ƙasar nan. Dan talaka baya rayuwa, rayuwar da talaka ke yi a nan kamar rayuwar dabbobi ne, dan ba a san mutuncinsa ba, ba a san yancinsa ba. To amma ba wai hakan zai sa mu ba da dama kuma mu zo mu sake haifar da wata matsalar ba. Dan yanzu wannan matsalar in ta tashi kansu ruga za su yi su fita su ba ƙasar su ba ku huta cin kanku, kanmu zai kare. Ba daidai ba ne mu koma mu gyara ne mu makan makaratun tana so. Yanzu mutanen da ake ta zazzagawa suna ba ma so an mana zalunci, ba fa shi zai hana in zaɓe ya zo ba a sake ɗaukan kuɗaɗe a ba su kowa ya sai da yancin shi fa. Ba shi zai hana fa, dan an yi ba so ɗaya ba so, ba shi zai hana. Ka jira zaɓen ya zo ka ga abin da zai faru. Ba shi zai hana ya za a ɗauki kuɗi a ba mutum ₦5,000 bai sai da yancinsa, ga wanda ya kamata ka zaɓa. Na rantse da Allah akwai mutanen kirkin da suna so su fito takara a Najeriya, amma sun san cewa in sun fito da gaskiya da gaskiya talaka ba zai zaɓe su ba in ba su ba shi kuɗi ba. Wannan shine abin da ke faruwa. Talaka ba zai zaɓe su ba saboda ba su ba shi kuɗi ba. To shine abin da ke faruwa. Sai kun zo kun ɗauko shugabannin da suke kai ɗin, ba mu muka kawo su ba. To sai mu gane daga inda matsala yake sai mu gyara. Amma ba wai sai mutum ya ɗare suke da ƙarfin soja da ƙarfin waye ba ku zo ku ce a zo a yi kaza. Revolution kawai ake so a ƙasan nan, a raba ƙasan, a hargitsa ƙasan, addinin da muke masu ya gagara. Saboda haka wannan matan ta sani cewa ta ɗauko makanta bala'i, kuma dole mu faɗa kamar yadda take cewa a daina shigo da addini ciki, malamai sun zama malaman gwamnati. Haka fata faɗa, malamai ba sa so su fito su yi magana akan halin da ake ciki. To me za mu yi? Muna da fawa ne? Ba iyakan a faɗa ba ne in sun ji ba su yi aiki da shi, in ba su ji ba ba shikenan ba. A'a, wai kaza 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 kaza. Ita ne mai nuna mutane hanyar gaskiya. Saboda munafinci a ƙasar nan, wai a lokacin da wannan matan yarinyar nan Firdausu a me sunanta ta fito da hijabi aka tsangwame ta a ƙasar nan, aka hana ta yancinta. Kazance a ƙasar nan ana fama da munafinci daidai da ita kuma wannan ta fito zanga-zanga da hijabi ana cewa ita hero ne, ita hero ne. Kazance ana fama da munafinci a ƙasar nan. To saboda haka wannan musiba ce wanda ya kamata mutane su shiga taitayinsu. Ita wannan mata ta ji tsoron Allah, idan kuma bata ji ba to akwai sako mai zafi da za mu aika kuma ba zai mata daɗi ba. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, Allah ya shiryar da mu, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.